Musamman al-Imam Muslim ya yi wannan hadisin babi, yake cewa wannan babin yana ɗauke da bayani akan falalar haɗuwa akan tilawar Alƙur'ani da kuma zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce zikirin Allah, shine haɗuwa da ta shafi karantarwan addini kamar irin wanda muke gabatarwa a yanzu insha Allah. Ya yi babi musamman a kai, wato wannan haɗuwar tana da albarka. Shine hadisi na 2699. Kuma wannan riwaya ta zo a Sunan Abi Dawud, ana babu sawabi qira'atil Qur'an. Haka nan Sunan Ibn Majah da babu fadlil ulama'i wal hathi ala talabil ilmi. Wannan hadisin yana cikin hadisai da suke bayanin falalar malamai kuma faɗaitarwa game da neman ilimi. Hakanan ita wannan riwaya tana al-Musnad, hadisi na 7427, kuma tana Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, hadisi na 1572. A littafin Shu'abul Iman, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu wata jama'ar da za ta haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ta'atawna kitaballah, ya ta'atawna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum, suna ba ma juna ilimin littafin Allah. Kaga kenan suna bita, wanda shine ya nuna ya ta'atawna da ya tadarasuna duk ma'anar guda ce. Kuma hadisin yana Sunanu Darimi, hadisin 369, nan ma aka samu riwaya ta uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu jama'ar da za ta haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Sai Annabi ya ce, ya tazakaruna kitaballah. Kaga a Sahihu Muslim ya tadarasuna, a Shu'abul Iman ya ta'atawna, a Sunanud Darimi ya tazakaruna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Wanda shi yake nuna cewa haɗuwa a yi bitar littafin Allah yana da albarka a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan gaba da muka karanta na hadisin manzon Allah yana ɗauke da bayanai masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan bayanai, abu na farko, kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisin, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu, yatadarasunahu. Wannan kalmar, malaman hadisi da masana harshen Larabci sun yi ƙoƙarin fitar da ilimin da ke ƙarƙashinsa. Daga cikinsu akwai Abu Sulaiman al-Khattabi, yana da Garibul Hadis, yana da littafin Garibul Hadis wanda yake fassara kalmomin da suka zo a hadisin manzon Allah. Juz'i na farko, shafin 583, ya ce aslu dirasa at-ta'ahudu bi shay'i. Asali idan aka ce ad-dirasa, wato shine lura da abu, a dinga lura da abu, wannan shi ake ce ma ad-dirasa. Summa qila darastu al-Qur'ana idza qara'tuhu wa ta'ahadtuhu. Ana cewa na yi darasin Alqur'ani idan mutum ya sa Alqur'ani a gaba yana ƙoƙarin riƙonsa, ya ce litahaffuzihi, saboda ya samu damar haddan shi. Yawan karanta Alqur'ani shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya tadarasu na, wato suna ta bitan Alqur'ani a tsakaninsu. Hakanan Ibn al-Athir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, a juz'i na biyu, shafin 113, ma'anarsa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutanen da suka haɗu a masallaci suna ta ƙoƙarin bitar Alƙur'ani saboda tabbatar da haddansa, na biyu saboda tabbatar da sanin ma'anarsa, wannan shi ake ce ma'addirasa.
Kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kalmar yatadarasuna, asali da larabci idan aka ce tadarasa tafa'ulun ne wanda yake nuna almusharaka. Wato idan aka kawo wannan kalma, to tana nuna cewar ba mutum ɗaya ba ne ya zauna a masallaci, mutane da yawa. Shi yasa annabi ya ce majtama'a qaumun, babu yanda za a yi wata jama'a su haɗu a masallaci suna bitar alqur'ani, suna ƙoƙarin karanta shi da ƙoƙarin fahimtar alqur'ani, face Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da nutsuwa a kansu. Wannan fassaran za ka gani a littafai daban-daban kamar Maqayisul Lugha, mujallar na 2, shafi na 267. Abinda hadisin yake karantar da mu na ɗaya, yana kwaɗaitar da mu ne game da haɗuwa a masallatai. Don me? Don tilawar alƙur'ani, tilawa ta alƙur'ani wa tadarusuhu, da abin da ya shafi bitar ilimi. Kenan a sanya ilimi a masallaci, karantar da ilimi a masallaci. Wannan abin da annabi yake mana ishara da shi kenan. Kuma annabi yana nuna cewar yana da falala. Kun ga wannan shi ya nuna cewar masallaci yana daga cikin gurare da annabi da kansa ya ayyana mana mu riƙa karantar da ilimi. Allah ka samu iya. To don haka sai mutane suka gane abin da manzon Allah yake mana ishara da shi ya shafi duk wani ilimi na addinin musulunci. Kuma wannan ita ce hujja na tafsirin Alƙur'ani. Don akwai waɗanda ke ƙoƙarin su nuna tafsiri ba shi da asali a sunnar Manzon Allah. Babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. Ka dubi hadisin nan da kyau: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Kaga annabi bai ware ma wata Ramadan kadai ba, domin da a ce wata Ramadan ne kadai da annabi ya ayyana, amma sai annabi ya ce majtama'a, babu yanda za a yi jama'a su haɗu a masallaci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai ayyana masallacin Madina ko na Makka ba, sai ya ce fi baitin min buyutillah, a kowane ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Ashe kenan a kowane masallaci jama'a suka haɗu, me ya haɗa su? Ya tuluna kitaballah, saboda su karanta littafin Allah. Kuma ba wai karatun kaɗai ba, sai annabi ya dunkula ilimin alƙur'ani ya ce tadarasunahu bainahum, suna bitar ilimin a tsakaninsu. Wannan kaga izini daga bakin manzon Allah ƙarara wanda bai buƙatar wani tawili. Bare ma an samu hadisin Abdullah ibn Abbas. Hadisin Abdullah ibn Abbas wanda yake ba da labari, ya ce wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli lailatin min Ramadana. Mala'ika Jibrilu yana haɗuwa da Annabi Muhammad a kowane dare a watan Ramadan, ya'ridu ala rasulillahi alquran. A kowane dare na watan Ramadan mala'ika Jibril sai ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro alqur'ani gare shi, sun yi bita. Wannan riwaya tana Irwa'ul Ghalil, hadisi ne muttafaqun alai. In ka dubi Irwa'ul Ghalil, hadisi na 888. Asalin hadisi yana Sahih Bukhari, kitabu sawm, babu ajwadu ma kana an-nabiyyu yakunu fi Ramadan, hadisi na 1903. Yace wa kana Jibrilu alaihi salam yalqahu kulla laylatin fi Ramadana hatta yansalika. Ji Abdullahi ibn Abbas, a kowane dare mala'ika Jibril zai zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zai bari ba sai wata Ramadan ya wuce, hatta yansalika. Me suke yi? Ya aribu alaihi nabiyyu alqur'ana. Annabi yana bijiro karatun alqur'ani ga mala'ika Jibril. Na ka ce ya aribu, kalma ce ta almuqabala. Dama can annabi yana da alqur'ani, amma sai ya bijiro alqur'ani ga mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yana sanar da shi ilimin alqur'ani a kowane dare. A riwaya ta al-Imam Muslim fa, babu ma kana nabiyyu ajwadun nasi, ma kana nabiyyu ajwadan nasi bil khair, hadisin 2307. Inna Jibril alaihi salam, wannan riwayar al-Imam Muslim.
Mala'ika Jibrilu kana yalqahu fi kulli sanatin, yana haɗuwa da Annabi Muhammad a kowace shekara, fi Ramadan, a watan Ramadan, hatta yansalika fa ya'ridu alaihi Rasulullahi alqur'ana. Manzon Allah zai bijiro alqur'ani ga mala'ika Jibril. Kaga ya gwada cewa a kowace shekara a riwaya ta al-Imam Muslim. Kuma wannan shi yake nuna kamar yadda hadisin da ya karanta da mu, masallaci duk sa'ilin da aka haɗu inda ilimin alƙur'ani ne akwai albarka. Kaga annabi ya ba mu izini a wannan hadisi a kowane masallaci, a kowane wata, a kowane lokaci. Amma hadisin Abdullahi bin Abbas, labarin haɗuwar mala'ika Jibril da annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa a wata, to idan aka ce a wata shi nuna falalar tafsirin alkur'ani a watan azumi. A kowane lokaci ana iya tafsiri, amma tafsirin a watan Ramadan ya fi falala. Kaga a shi wannan hadisin kuma annabi sai ya nuna mana ba sai Ramadan ba. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa tadarasunahu bainahum. Wannan kai tsaye duk mutumin da ya karanta wannan hadisi ya san annabi yana mana ishara ne da cewar mu riƙa haɗuwa a masallaci muna karantar da ilimin addini. Allah ka samu iya. Akwai riwayar da ta zo a littafin al-Musnad, Abdullah bin Abbas ya ce yalqahu kulla lailatin yudarisuhu al-Qur'an. A kowane dare mala'ika Jibril yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bitar alqur'ani gare shi. Kaga yana magana abin da ya shafi duk ilimin alqur'ani. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhi don hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1902, in ka dubi sharhin al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce minha istihbabu mudarasatil Qur'an. Daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu shine mustahabi ne musulmai su haɗu a ringa bitar alqur'ani. To ba shi kadai ba, haka nan zaka ga bayanin Badruddin al-Aini, sharhin sa Umdatul Qari ga Sahihul Bukhari, yana sharhin wannan hadisin na Abdullah bin Abbas, mujallal na 10 shafi na 274. Me fa'idar haɗuwar mutane a masallaci suna bitar alqur'ani ko ilimin addini? Me fa'idar? Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, yana daga cikin bayanin da Ibnu Taymiyya yayi, yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 3 shafi na 332. An tambayi Ibnu Taymiyya, shin yaya mutum zai ya samu makurar imani? Ga za a yi ka samu imani makura, imani na ƙarshe, shi ake kira al-yaqinu. To sai ba da amsa, ya ce amma kaifa ya hasulu al-yaqin, yanda ake samun imani na ƙarshe, fa bi salasati ashiya, abubuwa guda uku ne. Yace ahaduha, na ɗaya, tadabburul Qur'an. In kana so ka samu ƙarfin imani, to ka ringa tadabburin alqur'ani. Idan aka ce tadabburin alqur'ani, ba karatunsa kawai ba ne. Idan an yi karatunsa sai kuma an yi bitar ma'anansa. Ka riƙa bitar ma'anan alqur'ani, kana ɗaukan saƙon Allah wanda ya taho a cikin littafin alqur'ani. To wannan shine ita ce hanya ta farko ta samun imani mai ƙarfi da ake kira al-yaqin. Sai ce na biyu, tadabburul ayatin lati yuhdithuha Allahu fil anfusi wal afaqi, la'akari da halittun Allah, la'akari da halittun Allah. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi a cikin dare ya daga ido ya kalli sama saboda kallon ayoyin Allah. Kuma ba sama kawai ba ne. Ibn Taymiyya ya ce hatta halittan da yake jikinka, fil anfusi, halittar ka kai kanka, ka riƙa tunanin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. Babu shakka wannan yana sa ka ƙara imani, ka ƙara yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal afa, da sa lura game da sararin samaniya, allati tubayyinu annahu haqqun, waɗanda duka suna tabbatar mana cewa Allah gaskiya ne. Amma babu yadda za a yi ka samu wannan Sai kana la'akari da halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum, hatta a jikinku, ka sa lura a jikinka, zaka gane cewar babu shakka akwai Allah, domin babu abin da ka iya makanka babu shi. Tunda ka zo duniya Allah yake canza ka, yana kwaskwarima har zuwa yau, har zuwa ranar mutuwarka. Sai dai kaga kana girma, ana nan ana nan kaga furfura ya fito. Furfura guda ɗaya baka yi makanka ba, Allah shi ke fidda abinsa. To waɗannan game hankali babu shakka abin lura ne. Yasa Ibn Taymiyya ya ce idan kana son ka samu ƙarfin imani, na farko tadabburin Alqur'ani, na biyu la'akari da halittun Allah, sai ya ce wa salisu aw al'amalu bi mujibil ilmi, ka riƙa aiki da ilimin da ka samu. Duk mutumin da yake aiki da ilimin da ya samu, babu shakka zai samu ƙarfin imani. Dama abin da Allah maɗaukake faɗa mana kenan, wa yazidullahu alladhina ihtadaw hudan. Duk mutumin da ya ƙoƙarin bin shari'a, sai Allah ya ƙara masa shari'a. Kaga idan ka samu ilimi sai kai aiki da shi, sai Allah ya ƙara maka imani. Idan ka samu ilimi ba kai aiki da shi ba, ba za ka samu ƙarin imani ba. Da ya ba da misalai da ayoyin Alƙur'ani waɗanda Allah yake kwaɗaitar da mu tadabburin Alƙur'ani, kamar suratu Sad aya ta 29, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru. Me yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani? Ashe kaga ba karatun kadai ba, tadabburin ayatihi wal yatadhakkara ulul albabi, saboda mu yi la'akari da ayoyin Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani ba an saukar da shi ne don a karanta kawai ba. Saboda haka zaka ga wani bai san da Alƙur'ani ba sai ya shiga damuwa. Saboda haka sai ya tara gardawa a sauke mai sau 100. Ba aikin Alƙur'ani ba ne. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, Allah maɗaukake ce littafin Alƙur'ani mai albarka ne. Me yasa ya saukar da shi? Liyadabbaru ayatihi, saboda mutane su riƙa la'akari da ayoyin Alƙur'ani. Allah ka samu iya. Haka nan a Suratul Nisa'i ayat 82, afala yatadabbaruna alquran, wanda Allah ma tambaya yake, shin ba sa tadabburin Alqur'ani? Me yasa ba su yi? Allah yake tambaya. Allah ka samu iya. To wannan shine abu na farko wanda wannan hadisi yake mana ishara da shi. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗi fa'idar haɗuwa a masallaci ana ɗaukan ilimi. Manzon Allah ya ce, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasu bainahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Babu yanda za a yi mutane su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah kuma suna bitar iliminsa, sai Allah ya ce face nutsuwa ta sauko a kansu. To wannan shine dalilin da yasa malamin nan ya kawo hadisin nan a wannan babi, saboda yana mana bayani game da falalar ilimin addini. Wannan shi ya bambanta ilimin addini da duk wani ilimi. Duk sa'ilin da kake neman ilimin addini, kana da riba a ciki. Allah Maɗaukaki ya ce duk sa'ilin da mutane suka haɗu a masallaci suna karanta littafin Allah suna bitarsa, sai Allah ya ce illa nazalat alaihimus sakina, face nutsuwa ta sauko a kansu. Me ake nufi da as-sakina? As-sakina, kamar da Abdullahi bin Abbas ya fassara, Allah ya kara masa yarda, ya ce a Qur'ani duk inda kaga kalmar as-sakina ma'ananta at-tuma'anina. Duk inda kaga kalmar as-sakina a wuri ɗaya tak, shine ma'anar as-sakina, bai zo da ma'anar at-tumanina ba. Shine inda Allah ya kawo kalmar a Suratul Baqara, wanda wannan gurin kadai yana buƙatar bayani mai tsawon gaske. Amma a taƙaice, ma'anar as-sakina shine at-tumanina. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin a juz'i na 2 shafin 502 ya ce aslu sakina hiya at-tumanina. Babu shakka asali as-sakina, ko dai a cikin Alqur'ani ko a hadisin manzon Allah, ma'anarta nutsuwa ne. Was-sukunu alladhi yunziluhu Allahu fi qalbi abdihi.
Wani sukuni, wato kwanciyar hankali, musamman Allah yake saukar da shi ga zuciyar bawa. Yana fassara mana abin da ake nufi da nutsuwa, wato wata kwanciyar hankali da Allah musamman yake saukarwa, yana saukar da shi ne ga zuciyar ɗan adam. Idan aka saukar maka da wannan kwanciyar hankali ɗin, inda ittirabihi min shiddatil makhawifi, komi tsananin tsoro, komi tsananin tashin hankali, idan Allah ya saukar da wannan nutsuwa a zuciyarka, kai ba za ka samu ba. Idan Allah ya saukar da wannan nutsuwan a zuciyarka, fala yanza'iju ba'da zalika. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce muddin nutsuwar ta sauko, to zuciyarka ba za ta samu firgita ba, zuciyarka ba za ta samu tsoron wani abu ba in ban da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yujibu lahu, sannan saukar wannan nutsuwan shi yake wajabta ziyadatal iman, shi yake wajabta ƙaruwar imani ga ɗan adam, wa quwwatal yaqin, ya ce wannan shi ke sa zuciyarka ta samu tabbatar yaqini, wasabati, da kuma ƙarfin wato tsayawa kan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan shi yake nuna cewar duk mutumin da ya ga cewar addininsa ya yi rauni, ya riƙa zuwa majalisin ilimi, Allah Maɗaukaki zai ƙarfafa addininsa. Wannan bayanin Annabi Muhammad ne shi da kansa. Don ka lura da hadisin na abin da manzon Allah ya faɗa: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Duk mutanen da suka haɗu a masallaci saboda al'amarin addini, Annabi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba su tashi daga wannan gurin ba tare da Allah ya saukar da nutsuwa ga zukatansu ba. Saboda ka yasa idan ka ga addinin ka yana da rauni ko na wani, ka ba shi shawara ya rinka zuwa majalisin ilimi, ya riƙa halatta inda ake karanta Alkur'ani, ya duka tafiya zauruka na koyon karatun Alkur'ani, ya zauna kurun a tashi da shi. Wannan zaman ko da bai yi karatun ba, Allah zai raya zuciyar shi. Kuma duk inda yaro ya gagara, a ce maka yaro ya fanɗare, ka riƙa kama hannunsa ana tafiya masallaci da shi. Wallahi idan ana zuwa majalisin ilimi, Allah zai raya zuciyar shi. Shi abin da manzon Allah ya faɗa, in ka lura da maganar manzon Allah, yana nuna sam sam ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Saboda haka nutsuwan nan za ta sauko ga duk mutumin da yake halartar majalisi. Ita wannan nutsuwa tana da muhimmanci ƙwarai a rayuwar musulunci. Saboda haka in ka dubi hadisi, akwai hadisin Albara bin Azib, Allah ya kara masa yarda, a lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, lokacin da kafirai suka haɗa kai za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Wannan shi ake ce ma gazwatul Khandaq. Kafirai sun haɗa kai da ƙabilu daban-daban, har da Yahudawa da Qurayshawa ga Tufan, Yahudu Banin Nadir, sun kai mutum 10,000 suka zo Madina. Kuma musulmai gaba ɗaya ba su wuce mutum 3,000 ba. Daga cikin shawarwari aka ce wa manzon Allah mu tona rami, mu zagaye garin Madina da wannan rami. Manzon Allah ya karɓi wannan shawara. Abin ya auku a watan Shawwal, shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah. Waɗannan kafirai da suka zo garin, kafin su zo garin Madina, ya zamanto ana tona rami. Kai zaka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gindin inuwa ya zauna, ina? Albara'u bin Azib ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yanqulu min turabil khandaqi. Ana tona ramin, Annabi yana ɗiban ƙasan, shi ma yana ɗiban ƙasan tare da mutane. Hatta warat turabu jilda batnihi, har sai da ƙasa ta rufe fatar cikin manzon Allah. Annabi yana ɗiban ƙasan yana kaiwa, har in ka dubi cikin Annabi gaba ɗaya ƙura ne. Manzon Allah bai zauna ya bari sahabbai suna yi ba.
Wa huwa yartajizu bi kalimati Abdullah bin Rawaha radiyallahu anhu. Ana ɗiban ƙasan ana tona rami. Akwai wani sahabinsa Abdullah bin Rawaha, dama akwai baitoci da ya rera, sai manzon Allah shi ma yana rera waɗannan baitoci. Allahumma laula, Allahumma laula anta mahtadaina, ya Allah in ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, wala tasaddaqna wala sallaina, in ba don kai ba da ba mu san sadaka ba, da ba mu san sallah ba. Sai manzon Allah ya ce fa anzilan sakinatan alaina, ya Allah ka saukar da nutsuwa a kanmu. Kaga manzon Allah da kansa yana addu'a, ya Allah ka saukar da nutsuwa a kanmu, wa sabbitil aqdama illa qaina, Allah ka tabbatar da sawayenmu idan muka haɗu a yaƙi da kafirai, kada tsoronsu ya sa mu juya mu gudu. Sai ya ce innal ula qad bagaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Su waɗannan kafirai in sun yi nufin fitina to mu mun ki, ba za mu taɓa ba da kai ga kafirci ba. Manzon Allah yana maimaita waɗannan baitoci. Hadisin yana Sahihul Bukhari, inda yake magana game da ayar da ta zo a Suratul A'raf, aya ta 43, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shi yasa sai Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Ai ga abin da annabi shi ma yake faɗa, Allahumma laula anta mahtadaina, ya Allah in ba dan kai ba da ba mu samu shiriya ba. Shine hadisin 6620, kuma yana Sahihu Muslim, babu gazwatul Ahzab, hadisi na 1803. To ba shi ɗai ba, akwai hadisin Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, wanda shi ma ya ba da labari irin haka. Amma a wannan karo ba annabi ne yake rera waɗannan baitocin ba. Salamatu bin al-Akwa ya ce kharajna ila Khaybara ma'a Rasulillah, mun tafi yaƙin Khaybar tare da manzon Allah. Faja'ala ammi, sai baffana, inji Salamatu bin al-Akwa, ana kiransa Amiru bin al-Akwa, yana rera waɗannan baitocin kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera. Da aka tafi wancan yaƙi, da aka zo yaƙin Al-Khandaq, wanda kafirai suka yi wa musulmai ƙawanya na sati 3, Allah Maɗaukaki ya tarwatsa su. Kaga sai Allah ya cire tsoro a zukatan sahabban manzon Allah. To haka nan da aka tafi yaƙin Khaibar, sai baffan Salamatu bin al-Akwa yana baitocin, tallahi laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa nahnu an fadlika mastaghnaina fasabbit al-aqdama illa qaina wa anzilan sakinatan alaina. Wanda cikin baitocin yana cewa Allah ka saukar da nutsuwa a kanmu, yana Allah ka saukar da nutsuwa a kanmu. An tafi yaƙin Khaibar, sai manzo Allah ya ce man haza, wa yake wannan addu'a? Sai ya ce ana Amir, ni ne Amiru ya Rasulullah, ni nake wannan addu'a. Sai manzo Allah ya ce gafara laka rabbuka, Allah ya gafarta maka, in ji manzon Allah. Ashe ka ga roƙon nutsuwan yana da falala a sunnar Annabi Muhammad. Ka roƙi Allah ya saukar maka da nutsuwa. Roƙo sahabbai suke. Hadisin yana Sahih Muslim, babu gazwati di qaradin wa gairiha, hadisi na 1807. To wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu, kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a a lokacin da aka zo yaƙin Al-Khandaq. To kar ka ɗauka wannan addu'ar Annabi yana yi ne domin kanshi, ba don kansa ba ne. Manzon Allah yana yi ne don sahabbai, saboda sahabbai su ji kuma su koyi abin da yake yi. Don haka yasa a lokacin da baffan Salamatu bin al-Akwa yayi wannan addu'ar da aka tafi yaƙin Khaibar, sai manzo Allah ya masa addu'a, gafarallahu rabbaka, gafara laka rabbuka, Allah ya gafarta maka. Saboda Annabi ya ji daɗi da har aka samu sahabi yayi koyi da shi game da wannan addu'a. Amma asali wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, yana Madarijus Salikina. Ibn al-Qayyim ya ce ولهذا أخبر سبحانه عن إنزالها على رسوله وعلى المؤمنين في مواضع القلق. Wato Allah ya saukar da wannan nutsuwar ga Annabi Muhammad. Tuntuni manzon Allah ya samu wannan nutsuwa a yaushe? Yawmul hijra, a ranar hijira.
Ranar hijira, idh huwa wa sahibuhu fil gari, annabi da sayyidina Abubakar sun shiga kogo, wal aduwu fawqa ru'usihim. Manzon Allah da shi da sayyidina Abubakar suna cikin kogo a lokacin hijira, sun buya, ga kafirai suna neman su, har sun shigo wannan kogon. Annabi da sayyidina Abubakar suna daidai ƙasan ƙafafun waɗannan kafiran. Da kafiran sun sunkuyar da idanunsu, da sun ga lungun da manzon Allah yake. Ga annabi da sayyidina Abubakar suna kallon su, amma kafirai ba su gansu ba. Kaga lalle wannan lokaci ne tashin hankali. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a suratul Tauba aya ta 40: wa in illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma kun ki taimakon annabi Muhammad, shi Allah ya riga ya taimake shi. Idh akhrajahu alladhina kafaru saniya isnayn idh huma fil ghari, a lokacin da annabi da shi da sayyidina Abubakar suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, lokacin da annabi ke ce ma sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka ji, kada ka yi bakin ciki, don ku Allah yana tare da mu. Me Allah ya ce a gaba? Fa anzalallahu sakinatahu alai, sai Allah ya saukar da nutsuwan nan akan annabi Muhammad. Kaga shi sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, ga kafirai kusa da mu kuma mu suke nema. Manzo Allah ya ce la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Saboda me? Allah ya saukar da nutsuwa ga annabi Muhammad, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogon, Allah ya saukar da wannan nutsuwa gare shi. Kaga kai tsaye Allah ya faɗa mana fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya saukar da nutsuwarsa akan annabi Muhammad. Allah ya saukar da nutsuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai abin da yasa suka buya saboda tsoron kafirai ne. Wannan ya zo ta bayanin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisin yana Sahih Bukhari. Tana cewa thumma lahiqa Rasulullahi wa Abu Bakarin bigarin fi jabal Saurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sayyidina Abubakar suka shiga wani kogo da yake dutsen Sauru. Fa kamana fihi thalatha layalin, sun buya a wannan kogo tsawon dare uku. Yabitu indahuma Abdullah bin Abi Bakrin, akwai yaron sayyidina Abubakar ana kiransa Abdullah, sai ya kwana da su. Idan ya kwana da su sai ya shigo gari. Kaga kenan sun ɓuya a wannan kogo saboda mai tsoron barazana na waɗannan kafirai ɗin. Wa huwa gulamun shabun thaqifun, tana cewa a lokacin Abdullahi bin Abubakar saurayi ne kuma mai ƙarfin hali, don haka zai bar wurinsu da duru-duru. Tana cewa fa yafliju min indihima bi saharin. Abdullahi bin Abubakar zai bar inda manzon Allah yake da shi da sayyidina Abubakar da asuban fari, sai ya taho cikin gari. Wa yusbihu ma Quraish, zai taho cikin Makka yana tare da Qurayshawa. Fala yasma'u amran, babu wani abin da zai ji face ya ɗauki labarin ya kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hatta ya ce huma bi khabari zalika. Saboda haka duk labarin abin da ke aukuwa a garin Makka, shi yaron sayyidina Abubakar yana zuwa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato a taƙaice, a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, to daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan nutsuwa. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ai Allah ya saukar da nutsuwar tuntuni ga Annabi Muhammad, amma lokacin da Annabi yake wannan baiti, yana karantar da sahabbai ne su roki Allah kamar yadda shi ma yake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, fa anzilan sakinatan alaina, Allah ka saukar da nutsuwa akan mu. To abin da ya tabbata kenan, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai misalai da yawa waɗanda suke nuna maka cewar Allah ya amshi addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da sahabbansa.
Su sahabbai yanda suke ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sai Allah ya amsa, wanda shine ya zama babban abin misali gare mu. Kuma shi yasa in ka dubi tarihin musulunci sai ka ringa mamakin nasarar da manzon Allah ya samu a rayuwarsa da nasarar da sahabbai suka samu, saboda me? Nutsuwa ce kurum Allah ya ba su. Wannan nutsuwar da Allah ya saukar musu shikenan, ba su tsoron kowa sai Allah. Don haka in ka samu wannan nutsuwa, Ibn Qayyim Jawziya ya ce to magana ta ƙare, zaka samu yaƙini, ƙarfin zuciya da tabbata akan addinin Allah. Zai yi wuya a samu abin da zai raba ka da addinin musulunci in ka samu wannan nutsuwan. Wannan dalilin yasa annabi ke ta addu'a akai. To wannan shine kawo min misali na farko wanda Ibn Qayyim Jawziya ya bayar. Yace da aka tafi yaƙin Hunain, a lokacin da aka tafi yaƙin Hunain, su kafirai sun kai mutum 30,000, kafiran da za a yaƙa, kuma adadin musulmai mutum 12,000 ne. To amma duk da haka mutane 12,000 nan sai suna ganin suna da yawan da babu kafirin da zai tunkare su kuma ya iya cin nasara a kansu. Yaƙin Hunain ya kasance a watan Shawwal, shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Kaga kenan bayan an yi fathu Makka, a lokacin Makka ta zama birnin musulunci. Saboda haka ba abin da ya rage sai 'yan ƙabilu kaɗan na Larabawa. Da zarar an ga bayansu, to maganar barazana ga addinin musulunci ta gefen Larabawa ya kau. Dama Makka ita ce ake tsoro, gashi kuma Makka ta zama birnin musulunci. To saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce yaƙin Hunain shine yaƙin ƙarshe wanda annabi ya da Larabawa. Yaƙin farko shine yaƙin Badar. Tun daga bayan yaƙin Hunain shikenan sai Larabawa suka ba da kai, sun tabbata babu wanda zai iya yakar manzon Allah. To amma da aka tafi yaƙin Hunain, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce sahabbai sun ɗauka yawan su ya kai ta inda babu wani kafirin da zai yi nasara a kansu. Sai gashi sahabbai sun juya suna gudu, la yalwi ahadun minhum ala ahadin. Gudun ma da sahabbai suke, wani bai kallon wani, domin annabi yana tsaye da Sallama ya taho a guje, wallahi sai da ya wuce manzon Allah bai ma gane annabi ba ne. Manzon Allah ya ce tabbi, lalle Sallama ya ga abin tsoro, ni kaina bai iya gane ni ba. Duk wanda ka sa ido ya ruga gudu sahabbai suke. Shine sai Allah ya kawo aya ta 27 zuwa 25 zuwa 26, suratul Tauba. Allah madaukake ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatina kasira. Allah ya taimake ku a fagagen yaƙi da yawa. Kaga kenan ba ƙarfin ku ba ne. Eh, dan shi yasa ya fara da wannan, domin sahabbai sun tafi yaƙin Hunain suna cika baki, suna ganin ai babu wanda ya isa kuma ya yaƙe su. Sai gashi ko Allah ya gwada su, waɗannan kafirai suka biyo su, sahabbai na gudu. Shine Allah ya ce to ai waɗancan wuraren yaƙin ma da kuka yi nasara Allah ne ya taimake ku. To sai Allah ya ce wa yawma Hunain, ranar yaƙin Hunain, a wannan ranar ma Allah ne ya taimake ku. Id a'jabatkum kasratukum, domin da aka tafi yaƙin yawan ku ya ba ku sha'awa, har ma kuna ganin ba za a ci ƙarfin ku a yaki ba. Falam tugni ankum shay'an, yawan naku bai wadatar da ku da komi ba. Kuna tsammanin saboda yawa za ku ci nasara. Kaga shi yasa da farko Allah ya ce laqad nasarakumullah, ba yawan ku ba ne, Allah shi ya ba ku nasara. Sai Allah ya ce to da aka tafi yaƙin, sai Allah ya ce to bari mu gani ko yawan naku zai taimake ku. Wa daqat alaykumul ardu bima rahubat, ƙasa ta matse muku duk da faɗinta. In ka ga sahabi na neman inda zai buya, gudu yake. Sai Allah ya ce thumma wallaytum mudbirin, sai gashi kun juya kun ba da baya makafirai. Mai Allah ya ce a gaba? Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sai Allah ya saukar da nutsuwan nan ga annabi Muhammad. To ba annabi ba a wannan karo ba shi kadai ba. Ai kaga a wancan aya Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ko dai ku taimake shi, Allah da ya taimake shi. Amma a nan sai Allah ya ce anzalallahu sakinatahu ala rasulihi Wa alal mu'minin. Allah sai ya saukar da nutsuwa ga muminai. Tunda an ce muminai, ana nufin sahabban manzon Allah. Wa anzala junudan lam tarawha. Allah ya saukar da wata rundunar da ba ku ganta ba. Wa azaba alladhina kafaru. Allah ya azaba ga kafirai. Sai Allah ya ce wa zalika jazaa'ul kafirin. Thumma yatubu Allah min ba'di zalika ala man yasha'u wallahu ghafurur rahim. Daga baya Allah ya yi gafara ga wanda ya so, saboda waɗannan larabawan da aka yaƙe su daga baya sun musulunta. To shi yasa a nan Allah yake cewa summa yatubu Allahu ba'da zalika ala man yasha. Allah ya yafe ma wanda ya so bayan wannan yaƙin. Da yawa kafiran sun musulunta. Ashe daga wannan lokaci sahabban annabi sai suka samu nutsuwa. Kaga sun samu wata nutsuwa daga wajen Allah, domin Allah da kansa ya faɗa. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. To Ibnu Qayyim Jawziya ya ce kaga misali na farko da sahabban annabi suka samu nutsuwa, to ba iyakan nan ba. Ai an tafi umra. Annabi ya tafi umra. Wannan ya auku a shekara ta 6 daga hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Zulqa'da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Ummu Salama matarsa. Aka samu sahabbai wajen mutum 400,000. An samu bambancin riwaya tsakanin 400,000 zuwa da 500 saboda hadisin Salama da kuma hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara musu yarda. Manzon Allah ya tafi Makka da nufin umra, muttajihina ila Makkata li umra. Da aka zo Makka, manzon Allah sai ya sauka kafin ya ƙarasa Makka abin da ake kiransa al-Hudaybiyya, qubaila Makka. Mutanen Makka suka ce ba mu yadda ka shiga garin Makka ba, ba su yadda annabi ya ƙaraso Makka ya yi umra ba, kuma ga shiga Makka. Amma kafirai sun ƙi, saboda a lokacin Makka tana hannun kafirai. In ka dubi Sahihu Muslim, akwai babi da al'imamu Muslim ya yi musamman, babu sulhil Hudaybiyya, babi game da sulhu da aka yi a tsakanin annabi da mutanen Makka. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce hina tarrat qulubuhum min tahakkumil kuffari alaihim. Wannan sulhun da aka yi wanda babu adalci a cikin sa, kafirai sharaɗin da suka yi na sulhun akwai son kai. Idan mutum ya bar Makka ya taho Madina ya musulunta, annabi ya mai da shi, kar ya karɓi addininsa. Amma idan mutum ya yi ridda daga Madina ya zo Makka, to za a karɓi riddan shi. Kaga son kai. Wannan abu ya tada hankalin musulmai. To farko lokacin da aka iso, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Abubakar, ya tura Sayyidina Abubakar ya shiga garin Makka ya gaya musu cewa, dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbirhum anna lam na'ti liqitali ahadin, ba mu zo garin nan don mu yaki kowa ba, wa inna ma ji'ina zuwaran, mun taho ne saboda ziyaran Ka'aba, kuma da zaran mun gama ziyaran za mu bar wannan, za mu bar garin, saboda ka ba yaƙi ya kawo mu ba. Aka tura Sayyidina Usman. A lokacin da Sayyidina Usman ya tafi, suka ce ba su yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji a wannan lokacin, ya yi umra a wannan lokacin ba. Kuma labari ya iso ga manzon Allah akan cewa sun riƙe Sayyidina Usman, har ma aka ce an kashe shi. To wannan abu ya tada hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya saukar da ayoyi daban-daban, kamar misali Suratul Fath farko aya ta 4, huwa alladhi anzala sakinatahu, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Kaga nan ma Allah ya tabbatar ya saukar da nutsuwa a zukatan mu'minai. To wannan shi ya fassara mana hikimar saukar da nutsuwa. Me yasa Allah ya saukar da nutsuwan? Sai Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, saboda muminai su ƙara imani tare da wannan imanin da suke tare da shi. Wannan shi yake nuna maka hikimar saukar da nutsuwa. Me hikimar saukar da nutsuwa? Don mutane su ƙara imani. Sai Allah ya ce walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Wannan ya zo a Suratul Baqara. Allah madaukake ce laqad radiyallahu anil mu'minin, a Suratul Fath, Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai a taho ayi mubaya'a. Sahabbai suka taho mubaya'a ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a yi mubaya'a saboda labarin da aka samu cewa an riƙe Sayyidina Usman an kashe shi. Manzon Allah ya ce to maza a zo a yi mubaya'a. Wannan mubaya'a da aka yi ita ce ake kira bai'atu Ridwan. Mubaya'a ce ta yarda da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda muhimmancin wannan mubaya'ar, malamai sun yi sharhi akai da yawa, wanda yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna darajan waɗannan sahabbai waɗanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai'atul Ridwan. Waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah sun samu shaidar shiga aljanna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa la yadkhulun nara insha Allahu min ashabi shajara. Duk waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, akwai wata bishiyar magariya, a ƙarƙashinta aka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce to duk wanda ya wannan mubaya'a ba zai shiga wuta ba. To shi yasa waɗannan sahabban suke da wata falala ta musamman. Kaga su ma abin da ya ba su darajan wannan nutsuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu. Fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alƙawari zai ba su nasara a kurkusa, yaƙe-yaƙen da za su yi, kuma abin da ya tabbata ga sahabban manzon Allah kenan, ya tabbatar zai ba ma sahabbai nasara. Kuma bayan rasuwar Annabi Muhammad ma abin da ya faru kenan, sahabbai suka dinga cin nasara duk inda suka tinkara a duniya da yaƙi, to wallahi babu wanda ya isa ya ja da su. Duk inda suka tinkara za ka samu Allah ya ba su nasara. Me dalili? In ka dubi wannan tsarin gaba ɗaya na yaƙe-yaƙen da yadda Allah ya bayanin su a cikin Alƙur'ani, za ka ga cewar taimakon daga Allah ne. Me ya sababin wannan taimako? Nutsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga sahabban Annabi Muhammad. Domin a lokacin akwai hadisin Salamatu bin al-Aqwa, yana cewa wa bainama nahnu qa'ilun, muna gindin bishiyoyi muna kwance, wasu ma suna baccin rana, izna da munadi rasulillah, sai ga wani yana kira, wani mai shela daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tura wanda zai kira mutane, ayyuhan nasu albai'at albai'a, nazala ruhul qudus, ya ku mutane ana kira, maza ku zo mubaya'a, maza ku zo mubaya'a. Kala ya ce famaranna ila rasulillah, gaba ɗaya sahabbai mutum 500,000 ɗin sai rugowa aka yi aka taho wajen manzon Allah, wa huwa tahta shajara, manzon Allah yana gindin wata bishiya samra, bishiyar magariya. Fa bay'anahu, sai muka musa mubaya'a. Wa zalika qaulullah, shine Salamatu bin al-Akwa ya ce to in kana neman bayanin sai ka dubi wancan aya da Allah ya ce laqad radiyallahu, Allah ya yarda da muminai waɗanda suka yi mubaya'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarƙashin wannan bishiya. Wato dalilin haka yasa Ibn Hazmi a littafin Al-Fisal fil Milal wan Nihal, wanda ya rubuta musamman game da tarihin ɗariƙu, aƙidu da aka yi a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka dubi juz'i na 4 shafin 148, ya ce faman akhbarana Allah ta'ala annahu alima ma fi qulubihim. Allah sai da ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da yake cikin zukatan sahabban Annabi. Allah ya sani. Allah ya ce ya san abin da ke cikin zukatan sahabbai, amma duk da haka sai Allah ya ce na yarda da su. Kaga Allah ya san a zukatan sahabban Annabi babu munafinci. Wa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwan nan akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihi, baya halatta ga musulmi idan aka ce masa sahabban Annabi suna aljanna ya tsaya yana shakka, baya halatta.
Duk inda aka ce ma sahabban manzon Allah ‘yan aljanna ne, shi Ibn Hazm ya ce kar ma kai shakka. Me dalili? Saboda wannan ayar. Ya ce kar ka yadda a samu shakka minhum albatta, kar ka yadda a samu shakka a zuciyarka sam sam game da sahabban Annabi Muhammad. Wa hadha qawlul awwalina fihim. Kuma wannan ita ce fahimtar malaman farko game da sahabban manzon Allah. Zaka gani a Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi, a mujallar na farko, shafin 229. Al-Imam al-Baghawi ya kawo wannan a matsayin hujja, saboda shi da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Kamar misali a Suratul Fath aya ta 26, iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyyata hamiyatal jahiliyya. Allah sai ya bayyana, ya ba mu surar yanda hali yake a wannan lokaci a tsakanin Annabi da sahabbansa da kuma tsakanin kafirai da suke garin Makka. Su mutanen Makka, kishin kabilanci, kishin addininsu na jahiliya yasa suka tirje sai sun yaƙi manzon Allah. Shi kuma Allah fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Allah sai ya saukar da nutsuwarsa ga manzon Allah da kuma muminai, wa alzamahum kalimatat taqwa. Wato Allah ya lizimta musu kalma ta tsoronsa. Wannan shi yake nuna cewar sahabban Annabi suna da tsoron Allah. In aka ce alzamahum kalimatat taqwa, wato ja'ala kalimatat taqwa lazimatan lahum la yufariqunaha. Abinda Allah yake cewa, na saukar da nutsuwa ga sahabbai kuma na lizimta musu tsorona, ba sa rabuwa da tsorona har mutuwa. Shine ma'anan alzamahum kalimatat taqwa, ya lizimta musu kalma ta tsoron Allah. Sai Allah ya ce wa kanu ahqqa biha. Ai sahabban Annabi su suka fi cancantan ai musu wannan taimako, wa ahlaha, wa kana Allah bi kulli shay'in alima. In kana neman wanda ya fi cancantar ya samu taimakon Allah, to sahabban Annabi Muhammad ne. Saboda haka sai Allah ya musu taimako da me? Da abubuwa guda biyu. Ya faɗa mana cikin Alƙur'ani. Eh, zaka ce ai sirrin nasarar da sahabbai suka samu, wannan sirrin babu wanda ya san shi sai Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya sanar da mu sirrin nasarar sahabban Annabi Muhammad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abubuwa guda biyu ne, kuma ya faɗa mana a cikin wannan aya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Abu na farko, Allah ya saukar da nutsuwa ga Annabi Muhammad, ya saukar da nutsuwa ga sahabban manzon Allah. Na biyu fa, wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Allah ya haɗa sahabban Annabi da tsoron Allah. Saboda haka sahabbai ba dare ba rana wai game da tsoron Allah. Duk inda kaga sahabi yana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda me? Alƙawarin Allah. Kuma Allah ya faɗi dalilin da ya sa yayi, saboda su suka ba mu Annabi taimako. To don haka sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan kana neman sirrin nasarar sahabban Annabi Muhammad, to ai saukan nutsuwa ce. To mu yanzu tunda ba mu tare da Annabi Muhammad, manzon Allah ya rasu, tunda Annabi ya rasu kuma ba mu tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za mu yi mu samu nutsuwa? To sai Annabi ya ba mu amsa: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu mutanen da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bitar wannan littafin a tsakani, illa nazalat alaihimus sakina, face nutsuwa za ta sauko a kansu. Ashe kaga wannan kyautar Allah tana nan har yanzu. In kana son ka samu wannan nutsuwa, to maza ka je masallaci. Duk inda ake darasi na addini, ka yi ƙoƙari ka halatta, musamman abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce was-sakina idza nazalat ala al-qalbi, ita wannan nutsuwa idan ta sauko a zuciya, itma'anna biha, zuciyar sai ta samu nutsuwa, wa sakanat ilaiha al-jawarihu, Sai gaɓuɓɓan jikinka su nutsu da wannan, wato sai su saki, su gamsu da wannan nutsuwar da Allah ya saukar maka. Wa khasha'at, zaka ga gaɓuɓɓan jikin mutum suna amsa kiran Allah da kiran manzon Allah. Waqtasabatil waqara, zaka ga ayyukan mutum ayyuka ne da suka dace da abin da ke samar da nutsuwa, wato shine biyayya ga Allah da manzonsa. Ibn Qayyim ya ce wantalaqatil lisanu bis sawabi wal hikma. Daga lokacin da mutum yake halattar majalisi, Allah zai gyara harshensa, zaka ga maganarsa magana ce mai kyau. Wahalat bainahu wa bain qawlil khana wal fuhshi, zaka ga maganganunsa sun canza daga maganar alfasha sun dawo maganganu wato na alkhairi. Ibn al-Qayyim ya ce wal lagwi wal hajri, duk wata magana da ta zama yasassa ce, maganar banza, ba za ka samu musulmi yana yin ta ba idan dai wannan nutsuwar ta sauko gare shi. Wa kulli batilin, Ibn al-Qayyim ya ce duk wani abu da ya zamanto shirme ne, ba za ka ga musulmi yana aikata shi ba. Fataskunul arwahu wal qulubu ilaiha, da zukata da rayuka suna samun nutsuwa ta dalilin wannan nutsuwa da ta sauko. Walihada summiyat sakina, shi yasa Allah ya kira ta, maimakon a kira ta at-tuma'anina sai Allah ya kira ta sakina. Me yasa Allah ya kira ta sakina? Saboda jikin dan adam yana nutsuwa da wannan kyautar da Allah yake saukar ma dan adam saboda halattan majalisin ilimi. Sai ya ce wa mallam yafuz min Allah bidhalika, duk mutumin da bai samu wannan nutsuwar daga wurin Allah ba, lam tankashif anhu shubha, ba yadda za a yi a raba shi da shubha a rayuwarsa. Saboda ka in ka ga mutum miyagun malamai sun tafi da shi, to babu shakka wannan nutsuwar ba ta samu gare shi ba. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan nutsuwar ta samu gare ka, to da zaran an samu wani mugun malami ya fito, zuciyarka ma za ta nuna ma, kana jin maganarsa za ka ce wannan mutumin banza ne, watsar da shi. Amma in ka ga mutum yana rakiyar miyagun malamai, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce babu ko shakka wannan nutsuwar ba ta sauko a zuciyarsa ba. Fa innaha la yakshifuha illa sakinatul iman, babu abin da yake kawar da shubuha daga zukatan muminai sai nutsuwan nan ta imani wanda Allah yake saukar da ita, wal yaqinu, saboda shi ke tabbatar da yaqini a zuciyar bawa. Hada shay anzalahu Allah fi qalbi rasulihi. In ka tuna, ai Allah ya ce ya saukar da wannan nutsuwa ga zuciyar manzon Allah. Wa fi qalbi wa qulubi ibadihi almu'minin, Allah ya saukar da wannan nutsuwa a zukatan bayinsa muminai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zaka ga abubuwa guda uku, ya ce akwai annuru wal quwwa war ruhu, akwai haske, sannan akwai ƙarfin imani wanda shike tabbatar da kafar mutum akan imani, sannan akwai hutawar rai. Saboda haka in wannan nutsuwar ta sauka, to za a samu sukunul kha'ifi ilaihi, ko da yaƙi aka tafi, wallahi musulmi ba zai juya ba, saboda wannan nutsuwar da ta sauko a ransa, saboda ransa ya riga ya samu gamsuwa da hukuncin Allah. Babu abin da yake kwantar da hankalinsa illa rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. To yana da bayanai da yawa, amma a taƙaice wannan shi ke nuna maka ilimin addini yana da fa'idojin da baka samun su a wani ilimi. Wannan dalilin yasa malamin nan ya kawo hadisin nan a nan, saboda mu gane albarkan neman ilimin addini. Duk mutumin da yake neman ilimin addini, to yana da wata albarkan da ba zai same ta ba saboda ya nemi wani ilimi na daban. Wannan yana daga cikinsu, saukar nutsuwa, kuma kaga tsadatta, kaga fa'idarta wanda musulmi yake samu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waye ka wannan? Ban fahimci bayaninsa ba. Za ka gabatar da wani bayani ko? Tafaddal, faddal.
Na S Radio.
Ci gaba, yi bayani kawai.
Na'am, akwai S Radio da suke.
Daga.
Na'am, akwai ga masu son su saurari wannan littafi.
Ana gudanar da shi kai tsaye a S Radio daga na Abuja a kan mita 105.9 a zangon FM insha Allah.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب.